Rahoton da Babban Bankin Najeriya ya fitar a shafinsa na yanar gizo ya ce bankin ya kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe wuri na gugan wuri har dalar Amurka biliyan 11.42 a cikin watanni 7 kacal daga watan Janairu zuwa watan Yuli na shekara 2022 domin wai a farfaɗo da darajar naira. Amma ya zuwa lokacin ɗaukan wannan rahoto, ana sayar da dalar Amurka ɗaya akan naira 750 ne a kasuwan bayan fage, a banki kuma ana sayar da dalar Amurka ɗaya akan naira 450. Akwai bambancin naira 300 a tsakanin banki da kasuwan bayan fage. Umar Garkuwa yana ɗaya daga cikin manyan 'yan canjin kuɗi a Abuja.
Duk matsalolin harkar canji a Najeriya da yadda dala take tafiya ba maganan harka ne na cewa kuɗin suna tafiya daidai da kuɗaɗen duniya ba ne ba. A'a, farashin Najeriya daban yake. Abin da nake nufi a nan, yau in kin je ki Saudiya za a ɗauki adadin riyal da za a baki a madadin dala. Idan kin dawo Najeriya ki yi lissafi ki gani, a tsakanin kowane awa 2 lokaci sai kin samu bancin naira 10, naira 20. Abin da yake kawo wannan matsalan gaba ɗaya, barin gaya miki. Wani wuri ne wanda aka mai da shi kamar wata saniya na tatsa waɗansu wanda suke cikin bankunan da kuma babban bankin Najeriya da kuma wanda aka so ya arziki a cikin harkar canji.
A lokacin da take bayani akan yadda canjin kuɗi ya shafi farashin kayayyaki a kasuwa, Madam Elizabeth Sudan ta yi tsokaci cewa
farashin abubuwa gaskiya sun tashi. Sun tashi sosai, don ko magi ma da muke siya 750, mun dawo muna siyan shi 800. Buhun shinkafa da muke siyan shi a 40,000, na siyan shi a 44,000. Wani wuri kuma zaka samu a 42,000.
Amma ga masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, yana ganin akwai matsala da ya kamata a tantance idan CBN ya kashe waɗannan kuɗaɗe kuma darajar naira bata hau ba.
To waɗannan kuɗaɗe idan har an kashe su kuma ba a ceto naira ba, to ma'ana akwai matsaloli kenan waɗanda ba waɗannan kuɗaɗen ne za su yi maganin su ba, ko kuma ba a yi amfani da su ta yanda za su ceto tattalin arzikin ƙasan ba, saboda yanayin da shi tattalin arziki ke fama da hauhawan farashi, wanda hauhawan farashin nan ya jawo mutane da yawa suka rasa kuɗaɗen da za su yi wasu hidimomi, wanda ma a ƙarshe ya mai da mutane da dama talakawa a ƙasan, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta sanar na kusan mutum miliyan 133.
Amma darakta mai kula da bankuna a CBN, Haruna Bala Mustapha, ya yi fashin baki akan batun canjin, yana cewa.
Babban bankin Najeriya hurumin mu ne mu tabbatar da cewa farashin dala ko farashin kuɗin waje yana da inganci. Sai sa muka fito da tsare-tsare da za mu bunƙasa hanyar kuɗin shigowa. Idan kuɗaɗen shigowa na waje suka bunƙasa, tabbas shi ainihin farashin ko dala ko pound zai sauko ƙasa, don saboda a samu a daƙile duk wasu hanyoyi na matsalolin da suke addaban ainihin tattalin arzikin ƙasa.
Abin jira a gani shine yadda waɗannan maƙudan kuɗaɗe dalar Amurka biliyan 11.42 za su farfaɗo da darajar naira, ganin cewa batun sauya kuɗi ya kawo rufe kasuwanni da dama a ɓangarori daban-daban na ƙasar baki ɗaya.